Sai mu dai wasu jawabai. So kaga magana da ake game da sallah ya nuna barinta yana cikin babban laifi. To shi yasa ya kawo ta a laifi na nawa? Laifi na huɗu da mutum in yayi zai iya hallaka. Barin sallah ko wulaƙanta ta, masu wulaƙanta ta sun kasu kashi uku, kowanne da irin nashi. Kashi na farko shi ya bar musulunci. Kashi na biyu kafa ɗaya na waje, kafa ɗaya na ciki. Kashi na uku musulmi ne amma ɗan duniya. Wanda ya batta gaba ɗaya baya yi, to wannan kaɗa'an ba wani shakka ya bar musulunci. Haka in ya mutu ba za a mai sallah ba tunda baya sallah, kuma ba za a kai shi makabartan musulmi ba tunda baya sallah. Musulmi ba za su raka gawansa ba. Haka in ya mutu sai a miƙa wa arna shi su mai sutura, ko kuma a miƙa wa gwamnati. Na biyu shine wanda shi kuma zai iya azahar amma la'asar ba za ta samu ba, ko yayi magariba lisha ba za ta samu ba, ko yayi lisha amma asuba Allah ya ba da alheri, ko ba haka ba. So suna nan a ciki, matasa ne. Na taɓa haɗuwa da ɗaya daga cikinsu, muka gaisa da shi. Ya ce ya malam, na ce ya kake? Ya ce lafiya lau. Na ce ina labarin sallah? Na ga kamar lokaci ya yi, ko masallaci za ka? Ya ce a wala ba masallaci zai je ba, akwai wani uzuri ne da ya ɗebe shi. Na ce tsakaninka da Allah a rana a biyar nawa ke samuwa? Ya ce wallahi na yi ƙoƙari biyu su samu, sauran ukun kuma Allah ya ba da alheri. Kaga a cikin sallah biyar da Allah ya wajabta masa, biyu ke samuwa, uku kuma da sai dai kawai Allah ya yafi. So wannan kaga kafan shi ɗaya yana waje, kafan shi ɗaya yana ciki, ko dai ya shigo gaba ɗaya ko kuma ya fice gaba ɗaya. Sai kuma mutanen da su kuma ɗabi'arsu shine ba za su yi azahar ba sai la'asar ya zo, ba za su yi magariba ba, ba za su yi la'asar ba sai magariba ta zo, haka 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 haka. Sai kuma mutanen da za su yi 4 5 in 1, su ne za ka zo ka same su tun da ya fito ya sallah asuba, bayan rana ta fito ya fita a caɓarsa ko ya fita kwadugonsa, da haka bai dawowa sai bayan isha. To a duk wannan tafiyar da ya a caɓarsa, azahar ba ta samu ba saboda yana aiki, haka la'asar ma, haka magariba ma, haka lisha. To a lokacin isha ne za ga ya shigo masallaci, duka wayannan sallolin sai jero su gaba ɗaya sai ya rafke su. Sai kaga ya zauna yana ta lazimi, yana ta haki, shi yawa Allah aiki mai girma. So ya hukuncin shi? Suna wannan sallan babu ita, saboda shi Allah baya karɓan saura, sannan shi Allah baya son rena hankali. Allah idan yana abinsa da gaske yake yi. Shi yasa ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mai mawquta. Sallah ta zamanto ƙayyadadden lokaci ne. Wani fa an magana nan bai ganewa, bari in gaya maka wani abin da baka sani ba game da hatsarin ka bar sallah lokacin ta ya fita. Abu biyu ne nake so ku gane. Akwai fitan lokaci, akwai kuma rasa jam'i. Ku gane bambancin. Mutum ya rasa jam'i, sannan mutum kuma lokacin sallah ya wuce. Da bambanci. Misali yanzu ka taho masallaci, wanda ya zo masallaci yanzu yanzu nan bai samu sallan magariba ba, kaga an riga mai. So yanzu shi sallan magariban ta wuce ne ko bata wuce ba? Ta kubuce ko bata kubuce ba? Eh? Ya kubuce?
Ba ta kubuce ba. Ba ta kubuce ba. Isha ba da.
Yanzu wani zai iya shigo nan da sauri, ya kila ya je hold up ya tare shi hanya. Ya shigo masallacin da sauri, kaga ya zo mun gama sallah, mun idar da sallah, yanzu muna karatu. In ya shigo kaga zai yi me? To ta kubuce ko bata kubuce ba?
Ta kubuce mai a jami'i.
Yawwa, magana ka nake so ka ji. Ta kubuce mishi a jami'i, amma ita tana nan lokacin nata. Kun bai ji abin da kyau? To kana yin laifi ne idan har lokacin ta ya fita baka yi ba.
Amma dan baka sami jam'i ba, baka yi zunubi ba. Sai dai ka rasa wa falala mai yawan gaske. Amma sai ka bar lokacin da ya fita har sai da aka yi isha sannan ka zo ka fara magarba. To a nan shine ake maganar kayi laifi, domin akwai muktari akwai daruri. Muktarin lokacin ta ka san lokacin shiga, sannan ka san lokacin fitanta. Da haka da bambanci da mutumin da ya zo bai samu jam'i ba amma ya riski sallan a lokacinta, amma jam'i ne bai samu ba. Yana zuwa ana idar da azhar, ko kuma a'a azhar ƙarfe ne kuke a masallacin nan?
Ƙarfe ɗaya saura minti.
Kuna yin azhar ƙarfe 1 saura minti 5, 10, eh?
Minti 20.
To sun ce suna nan masallacin suna azhar ƙarfe 1 saura minti 20. To kai kuma kana can kana wasu uzurori, sai ƙarfe 2 ka zo masallacin nan, kaga ai an daɗe da idar da sallah, ko kuma 2:30. Azhar ta fita tana nan, in yayi ta zai samu ladanta, sai dai babu wa ba ladan jam'i ne, amma bai yi wa Allah laifi ba. Amma sai ya zo masallacin ana kiran la'asar alhali bai yi wa, to shine yanzu yi laifi saboda lokacin ta yanzu ta fita. Kun gane bambancin? To so haka ku bambance wancan da kuma wannan. Mutumin da ya zo sallah asuba, kaga rana ya bata fito ba. Karfe nawa ake sallah asuba?
Da minti 20.
Da minti 5 da minti 20 ko? Sai mutum ya zo ƙarfe 6. Rana ta fito?
Bata fito ba.
In yi sallah asuba ya samu asuba ko bai samu ba? Ya samu sallah asuba amma bai samu wa ba? Bai samu jami'i ba. Kai ku gane wannan bambancin, bai yi wa Allah laifi ba wannan lokacin. Sai dai kawai bai samu wa falalar da ake samu cewa salatul fazzi afdalu min salatil jama'a bi 27 daraja. Daraja 27 nan ta wuce ka. Amma dai ka samu, kuma idan kai wannan sallar ishan lada ɗaya zaka samu ta sallar ishan ka. Daraja 27 baka da ita. Kun fahimci bambancin? To saboda kaga a nan su masu wulaƙanta sallah, mutumin da ya zo sannan barin sallah daga lokacinta akwai uzuri karɓaɓɓe, akwai wanda ba karɓaɓɓe ba. Mun gane? Shari'a ta ba da uzuri karɓaɓɓe ne a sadda bacci ya ɗauke ka. Ɗaya kenan. Bacci ya ɗauke ka baka sani ba. Ku gane bambancin? Ba wai bacci ya ɗauke ba, ba wai bacci ya ɗauke ka ba amma kiran sallah ya iso ba. Da akwai baccin da kake amma kiran sallah zai tashe ka. Sai ka ce ai annabi ya ce in mutum na bacci bai samu sallah ba an ɗauke mashi, bai da laifi. A ai tun da yanzu ka ji kiran sallah magana ya gare. Amma sai baka ji kiran sallah ba. An fahimta? Sai bayan ka tashi sai ka ga rana ta fito har an yi asuba, har yanzu ma ƙarfe 7:30. Baka san an yi sallan ba. To shine manzo Allah ya ce karama ta a daidai lokacin baka da laifi a wajen Allah. Kun bayanci bambancin? Wannan shine uzuri na farko da yake karɓaɓɓe. Dan wani sai zai ce a ai uzuri ne ya riƙe ni. A akwai karɓaɓɓe akwai wanda ba karɓaɓɓe ba. Wacce ce kai a ciki? Sai na biyu, mantuwa. Ka manta baka yi ba. Wasu shagulgula sun ɗauke ka kawai sai ka duba. A yanzu ai kaman la'asar ne fa yanzu. Wallahi ashe ban yi azhar ba. Har la'asar yayi ka manta. To a wannan lokaci sai ka tashi ka yi azhar ɗinka. Tunda ba a fara la'asar ba, sannan sai ka zo a fara la'asar da kai. Nan ma ba ka yi wa Allah laifi ba saboda mantawa ka yi. Sai uzuri na nawa kuma? Na uku. Wannan su ne dai sarahan wanda shari'a ta zo da su. Dan shi kanshi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sun taɓa yin wani tafiya. Sai annabi sallallahu alaihi wasallama sai bacci sai ya kwashe su da suka yada zango a wani guri. Manzo Allah fa ba su da suka tashi ba sallah asuba ba sai da rana ta fito. Haka ba abun mamaki ba ne ilimin ya makara ko? Tun daga manzo Allah ma ya makara. Annabi sahabbai suka ce abin da ma ya tada annabi shine zafi zafin ranar da yake taba kumatun manzo Allah. To wannan zafi zafin ranar sai ya tashi annabi, sai ya tashi sai ga har rana ta fito. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle wanda ya karɓi ranmu bai ga daman dawo da ita ba sai yanzu. Shikenan. Kaga ba su san an yi ba. Amma kai ka san an yi, an kira ka ji har kunnen ka ka sake jan bargo ka rufe. A wannan ba uzuri ba ne. Wannan ba uzuri ba ne. In bacci ne ya zo ya ɗauke ka to ai shi ake magana. Kafin a kira sallah ko bayan sallah. A kaji Ka za wa shari'a wayo. Ya faji kiran sallah amma sai bacci. Wato dai
Ba consciousness.
Ya irin ta Sayyidina Ali ne. Sayyidina Ali manzo Allah yakan taso cikin dare, ba ma sallar farilla bace, sallar qiyamul laili. Manzo Allah yakan taso ya baro gidansa ya zo har gidan Sayyidina Ali. Da shi da Fatima kenan, yarsa, ya kwankwasa. Ya ce ku tashi ku yi sallar dare, ba ku tashi ku yi sallar dare ba. Har wata rana annabi sai ya zo same su, ya ga ba su tashi ba. Sai ce Ali, har lokaci ya wuce ka tashi kai sallar dare ba ka tashi ba. Sai Ali sai ce wa annabi, to ubangijin da ya karɓi ranmu ne bai dawo da shi ba har yanzu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi sai juya girgiza kai. Ya ce wa kana al-insanu aksaru shay'in ay shay'an jadala. Dan adam akwai jayayya. Sai annabi ya sa kai sai ya wuce. To kaga a nan kowa yana nema wa kansa wani uzuri ne. Domin a nuna maka lokacin sallah ba a so ya wuce saboda bala'in da ke cikinta ya wuce yadda kake tunani. Wannan ina so saƙon da isa duk kunnan matasa. Na tabbata wannan speaker yana isa har waje ko? To, saboda haka bala'in da kake ciki, bala'in yadda zaka fahimci hatsarin ka bar lokacin sallah ya wuce. Kun ga lokacin yaƙi? In akwai lokacin da ya kamata a yi ma mutum uzuri kar ya yi sallah sai ya gama natsuwa, babu kamar lokacin yaƙi da kuma halin tafiya. Amma Allah ya ce fa in khiftum, sai Allah ya ce farijalan aw rukbana. Idan kun ji tsoro kuna cikin wani yanayi, Allah ya ce ku yi ta akan abin hawa ko kuma kuna tafiya kuna jihadi. Da haka ana jihadi ana sallah, ba a yafe maka sallah ba. In akwai wanda ya kamata a yafe wa sallah bayan wanda ya fita yaƙi yana gwabzawa da arna, ba wanda ya kamata a yafe wa sallah kamar mara lafiya. Saboda gashi a kwance bayi da lafiya, polaris ne ya same shi, a'a ga nan gabansa yana suma yana tashi, amma dai hankalin shi bai gushe ba. Amma shari'a bata yafe masa sallah ba muddan yana ji yana gani kuma ya san me ke faruwa. A inda aka ɗauke masa sallah shine in bai san komai ba, bai san wanda ke kansa ba, hankalin shi ya gushe, ana neman ceto rayuwarsa ne, to a nan wannan matakin babu maganar sallah. To kai kuma a wani mataki kake? Idan har za malaman fiqh za su kawo a cikin littafin su suna cewa da za ka taho yanzu masallaci saura minti 5 sallar la'asar ya fita a shiga magariba, ko kuma saura minti 10 ko 15 sallar la'asar ta fita a shiga magariba, sai aka kazo za ka yi alaula, sai aka ga alaulan zai iya ɓata lokaci har lokacin sallar ta fita. To malaman fiqh suka ce bai halatta ka yi alaulan ba, ka yi taimama don ka riski lokacin kafin ta fita. Haka suka faɗa. To kaga yanzu idan har ga ruwan alaula, amma a ce ka bar alaulan ka yi taimama don ka riski lokacin kafin ya fita, to ka gaya min wani lokaci ne za maka uzuri don kar ka yi sallah. Mutum yana wanki, wai bari in gama, yana kallo, wai bari in gama. Sannan uzurin da ake iya karɓa ma wai idan an ce lokacin sallah yayi, ba akwai magana da kuke cewa ci na gaba da sallah ba? Shin da gaske ne ci na gaba da sallah? To kaga wannan ɓangare ne na wasu uzurori da ake iya karɓa ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da uzuri game da cin abinci, sannan ya ba da uzuri game da shiga bayi ko bayan gida ko fitsari. Manzala ya ce idan ɗayan ku na jin bayan gida ko yana jin fitsari, sallah bata halatta gare shi ba a wannan lokaci je bayan gidan, sai ya kammala tas, ko da jam'in zai wuce shi ta wuce shi, ya gama ya zo ya sallah cikin natsuwa. An bayanta? Nan bai halatta ka je ka ce a'a baran mammatse, a'a bai halatta ba. Annabi ya ce je ka bayin. Na biyu she cin abinci. Annabi ya ce idan al'asha ta zo, abincin dare ya zo, sannan ga sallah. Ku fahimci ka'idar kana jin yunwa kuma. Ba wai kun fahimci abin ba, ba wai ga sallah kuma ga laƙumashe ba. Kai ka san wannan ba maganar yunwa yake ba, maganar kwaɗayi yake. Kai kanka ka san kana jin yunwa, kuma yunwa ai kala biyu ce. Akwai mai gigitarwa, akwai wanda kuma normal ce, kana iya zuwa ka dawo. To idan har yunwa ce kake ji mai tsanani, to shine annabi ya ce kar ka yadda ka je kai sallar ci abincin tukunna, in ka gama ci fa idzat ma'antum, Allah ya ce fa aqimus salata. In kun samu natsuwa da kwanciyar hankali, Allah ya ce ku tashi ku yi sallah.
So anan ne sai aka halatta maka ka bar sallan ka ci abincin. Ba ko da yaushe bane ci ke gaba da sallah. Haka sai ka ji mutum ya zo na yana talaftanto, a annabi ya ce ci na gaba da sallah. Juwa ci na gaba da sallah dan cin abinci haka halice ka. Kaga ana magana ne ta lalura, ta yadda mutum na jin bakar yunwa kuma ga lafiyayyen tuwo ya zo da miyar taushe, ko ba haka ba? Kar ka je kana sallah kana tunanin tuwo, a yi ɗaya abu ɗaya, ko ba haka ba? Sai aka ce ka fara cin abincin sannan ka je ka yi wa ka yi sallah. Saboda haka ni idan abinci ya zo ko da rana ne, ni haƙura nake da sallah in ci abinci na, sai in ban yunwan ba sosai ba ne. Haka zan ce ku yi sallan ku ina nan zuwa, ko ba haka ba? Ku yi sallan ku ina nan zuwa. Domin ga wani jawabi ya zo da. To kun bayyana abin da kyau? To sai kuma halin tafiya. Sai aka halatta maka yin sallah akan abin hawa dan kan lokacin sallah shi ma yawa ya fita. Yanzu zaka tafi Sokoto ko zaka tafi jihar Kano daga nan Abuja ko zaka tafi Maiduguri. To me ya faru? Shikenan sai lokacin sallah sai ka kama hanya, sai lokacin sallah ya a cikin mota. To yanzu ya zaka yi? Asali sallan da aka halatta yi a cikin mota shine sallan nafila. Bai halatta a yi sallan faralla a cikin abin hawa ba. Ana halasta yin sallah akan abin hawa ne idan ana gudun lokacin in zai fita. So a nan ne sai aka ce kai sallah akan abin hawa. A wannan lokacin kuma ba a maganan alƙibla. An fahimta? Fa aina ma tuwallu wujuhakum fasamma wajhullah. Allah ya ce duk inda kuka sa fuskan ku to nan ne za ku samu yardan ubangijinku. Da haka a wannan matakin sai ka yi sallanka a cikin wa? A cikin mota kafin ka isa garin da zaka je ka isa. Saboda kafin ka isa kila la'asar ce, kafin ka isa lokacin ta ya fita an shiga magariba. To sai ka yi sallanka a mota dan kar ka zo ka wa, dan ba a yafe maka yin sallah ka ce a'a bari sai na isa ba, dan baka da tabbacin isa. Haka ne? So mu fahimci kuma hikima, hatsarin muhimmancinta, yadda annabi ya ɗauke ta da sahabbansa, yadda annabi ya muhimmantar da sahabbansa game da wannan sallar. Manzo Allah a wafatinsa, a rashin lafiyarsa ta ƙarshe, wanda daga ita bai sake tashi ba. Amma ku duba yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka ruwaito tsakanin rashin lafiyarsa da lokacin sallah. Kar wanda ya tambaya sai mun kai ƙarshen karatu. Saboda haka a wannan matakin manzo Allah sallallahu alaihi yana suma fa, yana farfadowa. In ya farfado sai ya ce hal sallan nas, mutane sun yi sallah ko ba su yi sallah ba? Sai a ce la hum yantazirunaka ya rasulullah. Wallahi ba su yi ba, har yanzu suna jiranka. Annabi sai ya yunkura zai tashi sai ya sake suma, sai an sa mishi ruwa ya sake farfadowa. Ha? Annabi da ya sake tasowa sai ya sake suma. Da ya ga ba zai iya fita ba sai ya ce murru Ababakar ne Siddiq ayu salliyan nas, ku cewa Abubakar Siddiq ya bada sallah. Fitan da manzala bai iya ba kenan. Abubakar Siddiq shine ya bada wa, ya bada sallah a wannan rashin lafiyar da annabi bai tashi ba. Ku duba sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, Umar radiyallahu anhu, lokacin da wannan bakin azzalimin Bayahude ya soki sayyidina Umar da wuka yana sallah. Bayan haka ya raunata mutane wajen 8 a masallacin. Jini na kwarara, aka ɗauki sayyidina Umar aka fita da shi. Abdurrahman bin Auf ya shiga ya ƙarasa sallah. An faje an kai sayyidina Umar, hankalin shi ya gushe, yana dawowa cikin yanayi hankalinsa ga jini na kwarara. Sai ya ce sallar da muka fara an ƙarasa ko ba ƙarasa ba? Sai aka ce an ƙarasa. Sai ce alhamdulillah, la hazza fil islami liman taraka sala. Babu rabo a musulunci ga duk wanda ya bar sallah. Kalmar Umar ta ƙarshe a duniya ita ce maganar sallah. Jinin da ke zuba ba shi ya dame shi ba. Sahabbai suka ce muna zaune a masallaci za mu yi sahu, sai muga ana shigowa da marasa lafiya. Wane ya kama kafadan wane, an ɗauko shi an gingimo shi a ka, an kawo shi an daidaita shi a sahu. Bai yadda a bashi a gida ba sai ya zo masallaci ya yi sallah. Amma kai ko ga baka da lafiya ka ki sallah azhar, baka da lafiya ka ki la'asar.
Hakan majinyata suke mutuwa da bashin sallah a kansu a asibitocin mu a yau. Saboda wai ba su da lafiya ba za a ce su yi sallah ba. Eh? Mutum na zaune a asibiti, ba ka da tabbacin wannan rashin lafiyar na tashi ne ko ba na tashi ba. Kana kwance, madadin ka mai da hankali ka rabu da duniyar nan lafiya, ka haɗu da ubangijinka kana mai abin yarda, ka rasa abin da zaka wulaƙanta a ƙarshen rayuwarka sai sallah. Haka ka je ka duba asibitocin mu, da yawa majinyata ba sa sallah. Saboda haka sai sun gama jinyar, in ta yiwu sun tashi, to in sun dawo gida sai su rama sallolin da ake bin su. Wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Da haka in mara lafiya ba zai iya sallah a tsaye ba, aka ce yayi awa a zaune. Kai asali malamai ma cewa suka in ba za ka iya tsaye ba, ka jingina a tsayen. Jingina aka ce ka yi ta dama, in ta dama ba zai ba sai ka yi ta hagu, in ta hagun ma ba zai ba sai ka yi argingine a tsayen. In hakan ya gagara ne sai ka zauna. Idan zaman ya gagara shi ne aka ce ka kwanta, sai ka yi sallah a me? A kwance. Amma dai ba a yafe masa sallah ba. So ku fahimci wannan abin. To idan muka duba, manzo Allah ne ya je, an je an yi yaƙi da kafirai, kafin a dawo sallar asar an yi ta fita. Manzo Allah ya ce Allah ya tsine musu albarka, Allah ka cika kaburburansu da wuta da cikkunansu saboda sun hana mu yin sallar la'asar. Annabi ya musu bakar addu'a saboda sun kange su daga wa yin sallah. Sayyidina Umar ya dawo daga gona, yana dawowa sai ta da an yi sallah. Sai ce ba dai an yi sallah ba? Aka ce an yi sallah ya khalifa. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce gonan nan ita ce sanadiyar rasa sallah, to na ba da ita kyauta fi sabilillah. Ya ce na rabu da ita har abada in dai ita ce sanadiyar rasa sallan jam'i wanda Allah ya wajabta min. Ya ce ni da wannan gona har abada. To kaji masu imani, kaji masu imani. To kai kuma fa, kai ya naka lamari yake? Mu sai dai inna Allaha gafurur rahim. Kaga nan muka fi auki. Wani mai keke napep ne aka ban labarin sa, nace ni ko tunda nake ban taba jin irin su ba, amma sha akwai masu imani sosai a cikin su. Ka san dai yadda kake akwai nagari, akwai wanda ba nagari ba. Ko ina ne sai ka samu akwai nagari, akwai wanda ba nagari ba. Wa anna minal muslimuna. To ka gani. To wai su matan abin ya ba su mamaki, mata ya ɗebo a cikin keke napep, yana tahowa yana tahowa zai kai su wani guri a jihar Kano ne abin ya faru. Yana tahowa kawai sai ji an kira sallah, kawai take nan sai faka. Yana fakawa sai ce ku yi haƙuri da Allah, na ga an kira sallah ne, zan je in sallah, bari in tara muku wani sai ya ƙarasa da ku. Dan girman Allah wannan zai ga albarka a aikinsa ko ba zai gani ba? Kana shago ka ji an kira sallah, ka kulle shagon ka. Ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis salati min yawmil juma'a fas'au ila zikrillahi wa dharul bayya. Ku bar siye da siyarwa ku tafi zuwa ga ambatan Allah. To Allah ya ce to kuma fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ard. In an gaba sallah sai ku dawo ku ci gaba da aikin ku. Ba a ce ba a riƙe ku gaba ɗaya ba, sallan minti nawa ne? Sai ka ji wani ya ce wallahi malam a daidai lokacin da aka kira sallan nan sai ga ciniki ya fi zuwa, kwastomomi sun fi zuwa. Shedan ne, shedan ne. Duk wanda ya zo, ni na san akwai mutane da dama, musamman kaga wannan store din, ba sa yarda in lokacin sallah yayi su baka abu sai lokacin sallah yayi su baka, ba su tafi sallah ne. Koman sauran ka sai dai ka je ka jira su ga wajen. Akwai kuma ire-iren su da dama. Duk yadda kake ji kana da sauri, in dai ka zo a lokacin sallah ba za ka samu kayan su ba, ka je wani guri ka siya. Su sai sun je sun bauta wa Allah sun dawo tukunna. Wannan Allah zai sa albarka kasuwanci su ba zai sa ba? To duk abin da kake a rayuwa in kana so ka ga albarka, matashi, ka kula da sallah. Kar ku yadda ku wulaƙanta sallah. In ka wulaƙanta sallah zaka wulaƙanta. Daga cikin sirrin albarkar rayuwa da samun sauƙi a wajen Ubangiji da cikawa da imani, duk inda sallah ya same ka, ka tashi kai sallah, kar ka yi wasa. Kana son albarka, to ka tashi kai sallah.
Gaba ɗaya sai da Allah ya sifanta mana albarkar rayuwarmu a cikin abu guda biyu ne, kamar yadda Allah ya kawo cikin Qur'ani. Na farko cikin yin sallah, a kulawa da ita yadda ya kamata kamar yadda Allah yake so. Na biyu kuma a cikin bin iyaye. Dalili kuwa haka shine faɗin Allah subhanahu wata'ala cikin Alkur'ani cikin suratul Maryam da cikin suratul Daha. Suratul Maryam ya tabbatar mana da bin iyaye, duk mai bin iyaye baya wulaƙanta, baya tagayyara, ba a yin nasara a kansa. Kamar yadda Allah ya ce waja'alani mubarakan aina wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya. Annabi Isa ya ce ni ka gani nan ko mai biyayya ne ga mahaifiyata, dan haka Allah ya sanya ni ban zama jabbari kuma marashin arziki ba. Ashe in kana so ka sami yalwan arziki da kuma wadata da rufin asiri, ka bi iyaye. Na biyu kuma ka kula da sallah. Allah ya ce wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka bi rizqan nahnu narzuqu. Kai umarni ga iyalanka su tashi su yi sallah. Allah ya ce batun maganan arziki ko, Allah ya ce wallahi za mu baka, kakka mai tantama, kakka yi kokonto, za mu baka. Da haka cikin sirrin ci gaba da mutum zai yi akwai kula da sallah. Na taɓa kawo wani kisan wasu matasa guda biyu sun je neman aiki wajen wani wanda ba musulmi ba. Da suka tafi sai ɗaya ya ce, da suka je suna jira a saurare su, sai ɗaya ya ce fa mutumin nan ba musulmi ba ne. Ɗaya ya ce to ai na ga lokacin sallah ya yi kuma har yanzu bai zo ya saurare mu ba, to madadin mu yi ta jiran shi kafin ya fito mu yi sallah mana. Sai ɗaya ya ce kai ya zo ya ga muna sallah ya hana mu aiki. Sai ya ce kau ni gaskiya ne zan yi, kai ba za ka yi ba ni zan yi. Ya ce to ka je ka yi ta, in ya fito kaga ya zo ga kana sallah ya ji haushi ya hana ka aiki, kai ka sani, ni dai zan bari sai na je gida in na gama samun aikin nawa. Kaga ya tunanin dabarar shi za ta ƙwace shi. Kawai ga maka yana cikin sallan nan sai ga mutumin da ya fito. Sai zai ga ce ah kuna nan dama? Ya ce to shikenan kun gama ku shigo. Ya ce a dan wanka yana sallah da? Ya ce to kun gama ku shigo tare da shi. Shikenan sai dai yana idarwa sai suka shiga tare. Sai aka ce kowa ya kawo CV na shi. Sai kowa ya ba da CV na shi. Sai aka ce to ku tafi gida, za ku ji kira insha Allah game da wanda Allah ya ba wa aikin. Da aka tashi kira sai aka kira mai sallah, shi wancan ba a bashi ba.
Wanda ya sallah.
Wanda ya sallah. Wanda ya sallan shi ya samu aiki a wajen, shi kuma wancan bai samu ba. La nas'aluka rizqan nahnu narzuqu. Allah ya ce batun maganan arziki kakkai tantama, Allah ya ce za mu hore maka, za mu rafa ma asiri, kai ka kula da haƙƙin mu, za mu kula da naka haƙƙin. Wannan shine alƙawarin Ubangiji. Wani ya taɓa kira na daga Faransa, amma ɗan Najeriya ne amma aiki ya kai shi Faransa. Yake gaya min wani abin da ya faru da shi, ya ce game da mutanen mu in sun tafi can wajen ko addini ba shine a gaban su ba. Yace a can Faransa, ya ce yana aiki a wani kamfani kuma kuɗi ake samu sosai a wajen. Sai ce shi da ya zo bako ne a wajen, sai ya zo ya tadda duk mutanen da ke wajen masu aiki akwai musulmi, amma ya ga duk in an zo a zahar ba sa yi, la'asar ba sa yi, gaba ɗaya ba su ba mai sallah a wajen. Ya ce ni kuma ai na yi na biye musu, kuma mai kamfanin ba musulmi ba ne, Faransa fa aka ce maka. Sai ya ce bari ya ƙarfin har ya je ya samu mai kamfanin ya mashi korafi game da shi musulmi ne kuma shi yana so a bashi dama ya riƙa sallah. Kawai sai ya tafi, sai ya je ya samu mutumin. Yana zuwa sai ya sami mai kamfanin, sai ga ya ce kaga ni bako ne a kamfanin nan. Sai ya ce eh na lura kai bako ne. Ya ce me ya zo da me korafin ka? Ya ce korafi na shine kaga ni musulmi ne, sannan kaga muna da azahar, muna da la'asar na sallah, muna da magarba, kuma kaga wajen nan ba a tashi aiki sai can yamma. To kaga akwai azahar, akwai la'asar, akwai magarba. Shine nake so in ana aikin in lokacin sallah a taimaka a bani dama ni in riƙa yin sallah. Sai mutum ya ce ba komai, kana iya yi, kana iya yi, ba matsala, kana iya yi. Sai ya kira ma'aikatan wajen ya ce wane ku riƙa barin shi je ya sallah. Kawai shikenan sai ƴan uwan shi musulmi sai suka ga yana in lokacin sallah ya sai ya zille ya je ya sallan shi. A'a, sai suka zo suka same suka ce mishi ah wane kana sallah a wajen? Ya ce ya aka baka kake sallah? Ya ce zuwa ne na yi wa oga magana ya bani dama. Suka ce kai to mun ma bari mu je mishi magana. Sai suka tafi suka je suka mishi magana, to mu ma fa oga musulmi ne kamar yadda wani yake musulmi, mun ga an bashi dama yayi sallah, mu kuma kaga tunda muka zo wajen nan. Yace kun taba min magana? Suka ce a. Yace saboda kun ga na bashi dama za ku zo ku magana? To ya ce wallahi ba zan baku ba, ko dai ko sallah ko aiki, ko sallah ko aiki, ko dai ku bar aikin nan gaba ɗaya ku fita daga kamfanin nan ku je tan ku ta sallan ku.
Ko kuma ku bar sallan ku min aiki na. Shi kaɗai na ba mu wannan damar, dan ku shekaran ku nawa wajen kun taɓa magana sallah? Yace ba zan ba ku dama ba. Kaga ashe duk inda zaka je ka ɓoye kai musulmi ne. Allah ne mai ba da kariya ba dan adam ba. Ba wanda ya isa kuma ya maka abin da Allah bai maka ba. Don haka da dama mukan sami irin wayannan korafin, sai ka ji mutum ya ce a'a mu muna tsoron mu je kar a kyare mu. Akwai abin da ya fi maka addinin nan? Wasu sun kira ni, ina ji su kuma a ƙasar China ne, aiki ya kai su can, suka kira ni suke cewa malam, tunda muka zo China ba ma sallar juma'a. Na ce me ya faru? Ah wallahi malam, abin da ya faru shine aikin ne bai bari a je a yi sallar juma'a, sannan daga nan ɗin kafin ka je ka yi sallar juma'a sai ka ɗan yi tafiya mai nisa. Muna so malam ka ba mu fatawar sauƙi sauƙi. Sai na ce musu lahiran ko duniya, ku zaɓi ɗaya. Duniya ko ka zaɓa ko lahira? Suka ce lahira. Na ce to ku maza ku bar wajen nan ku nemi inda za ku samu sauƙi. Dan wallahi ne ba zan ba ku fatawar da za ku je ku hallaka ba. Sallar juma'a guda, tunda suka je wajen ba sa sallar juma'a. Akan neman duniya ka je ka tozarta addininka. Ka duba yadda mutane suka mai da addini a yau. Matasa in an zo sallah, in ba irin wannan masallacin da zaka zo ka ga matasa ba, gurare da dama ba ka ganin matasa. A sallah asuba an ka fito sai ka rasa ina matasan mu suke, sai ka ɗauka ba matasa a unguwan. Amma in labarin siyasa ya zo ko wani fati, sai ka ga matasan nan ko dai aljanu ne suka ɓace yanzu suke bayyana. Amma a sanda ake wani al'amari na addini baka ganin su. Ina alkhairi ga mutumin da baya sallah? Shi yasa mu abin da muke faɗa, hatta bayar da aure, kar ku yadda ku ba da aure ga mutumin da baya sallah. Ko mun kirkinsa, ko mun nagartansa, ko mun gaisuwansa, in bai sallah kar a bashi aure. Saboda bai cancanci ya auri yakka ba, dan shi ba musulmi ba ne. Saboda haka mu fahimci mahimmancinta da hatsarinta. Da dama yanzu ka duba matasanmu, matasa sun tasa a secondary school wannan in sun je ga nan kana gani. Ni nan na taba zuwa wani makaranta a nan cikin garin Abuja, government secondary school ne. Mun je biyan ma wasu scholarship ta wasu ƙungiyar marayu ƙarƙashin Hajiya Fatima Laminu mai wata foundation. Muka je biyan ma wasu kuɗin marayu, kuɗin makaranta a wannan guri. Na je wannan gurin tun wajen 11 har azahar ta min a wannan makarantar, ban ga matashi ƙwaya ɗaya da ya sallah azahar ba. Har na bar wajen ba wanda ya sallah azahar. Kuma in an tashi in sun tafi gida ba za su yi ba. Kai ka gaya min wace irin al'umma ce za a samu nan gaba game da al'amarin da ya samu sallah? Wace irin al'umma ce? Wace irin al'umma ce za a samu? So kaga akwai hatsari matuƙa ga dukkanin.